Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu sake kasancewa da ku ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattaro batutuwa da shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da sauransu. Shirin kan gaito muku ƙwararru masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, har da ma 'yan siyasa din. Idan lokaci ya samu, shirin ka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Sanan, jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau ma kamar kullum shirin ya samu bakoncin a masanin tarihi, malamin addinin Islama, kuma shugaban ƙungiyar na wayar da kan al'umma wajen a ganin an zaɓi shugabanni waɗanda suka cancanta da kuma sanin haƙoƙinsu da kuma abin da ya shafi wato kishin ƙasa da dai sauransu. Hakanan kuma mamallakin kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan tattalin arziki da abin da ya shafi a hurɗan a ƙasashen ƙetare da dai sauransu. Ba kowa ba ne sai illa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. Aka kallahu, barka da shigo a cikin shirin. Na'am, to alhamdulillahi, a muhimman batutuwa da za mu tattauna, farko shine batun zaɓen na jihar Osun wadda ya kammalu a jiya Lahadi, wadda ita tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana gwamna mai ci a yanzu, wato Ademola Adeleke, a matsayin wanda ya lashe a takarar zaɓen da ratar ƙuri'u 66,480 da 'yan kai, wadda hakan ya nuna ya alamta cewar zai koma a karo na biyu. Shin me al'ummar jihar Osun suke cewa duk da gangamin da jam'iyyar APC ta yi a jihar ta Osun da kada hantan jam'iyyun adawa? Domin na san har ita jam'iyya mai mulki a jihar ita ma ta tsorata ganin cewar gangami ne aka yi, shugaban majalisar dattijai da mataimakinsa tare da gwamnoni masu yawan gaske wanda suka hallara, wanda kusan gwamnoni 10 suka kwana a wajen domin tabbatar da samun nasarar APC. Amma duk da hakan APC dai ta sha ƙasa ta sha kai a wannan lokaci. Mu kalli zaɓen da yadda aka gudanar da yadda aka jibge jami'an tsaro a wajen. Shin na san ka bibi al'amuran zaɓen, me za ka yi ci akai?
To kaga Malam Abdul Fata, ya nuna a inda mutane suka san haƙƙinsu za su iya kwatan 'yancinsu a kowane lokaci. Kuma ya nuna cewa wato dagewa da dogewa da dakewa akan al'amari yakan ba da sakamako mai kyau. Idan jama'a suka tsaya suka ce ai ba za mu yi zaɓen nan ba, za a yi maguɗi, za a yi wane ne, za a yi wane ne, suka ƙi tafiya, to wannan shine zai ba da kofan yin maguɗin. Ga dukkan alamu ya nuna mutanen Osun sun tsaya sun nuna abin da suke so. Kaga kuma yanzu ba mai cewa an yi maguɗi. A dama gwamnatin da take tsakiya, wato gwamnatin da take sama, dama ita ce take ɗaukan nauyin, take ɗaukan naushin cewa tana yin maguɗi. Amma idan opposition, wato 'yan hamayya, suka ci zaɓe, ba wanda ke zargin su da maguɗi. Ko ma an yi ɗin ba a baya bayyana. Wannan ya kamata ya zama yar manuniya ga zaɓen da zai biyo baya a
zaɓen 2023.
2023. Wannan za mu karanci darussa masu ɗan dama, amma muna iya faɗan kaɗan daga cikinsu. Ya nuna cewa ita jihar Osun ta nuna mutane hanyar da ya kamata a bi domin a kai ga gaci. Sai dai hanya ɗaya ta nuna mana tukunna, wato hanyar in gwamna na kai yanda zai tsira, ka fahimta, yanda zai ja mutane ya kira su su zo su yi. Dama dokokin INEC ba su ba da damar maguɗi ba. Kowa aka ɗauko yake shugabantar INEC, ba wannan shine damuwan ba. Talakawan yaya sun jefa ƙuri'ansu, sun tsaya, sun raka, sun kasa, sun abin da na fahimta daga zaɓen Osun, duk inda aka ƙirga ƙuri'a, to akan su masu wakiltan wannan jam'iyyar sukan tura a yanar gizo su ce ga abin da aka yi a wannan rumfa, ga abin da aka yi a wancan rumfa. To kaga yanzu wannan ya karantar da mu abu guda, yanda gwamna ko da ba shi ba ne, ba jam'iyyarsa ba ce a sama, to ya kamata mu ɗauko abin da muka samu a Osun ya zama to wannan zai zama samfuri a nan gaba. Duk wani gwamnan da jam'iyyarsa ba ita ba ce a sama ba, to yana iya ɗaukan abin da ya faru a Osun ya amfani da shi kuma ya tsira, wato da na bakinsa. Abin da yanzu ba mu koya ba shine gwamnan kwatan goruba a hannun kuturu. Kaga abin da aka rasa a Osun yanzu shine kuma ya kamata waɗansu su koya yanzu. Wato kaga yanzu dama abu uku muke so a koya. A koyi yadda za a ƙwace gwamnati a hannun mai gwamnati.
A koyi kuma yanda wanda ke kan gwamnati shi kuma zai hana a kwata, ya nuna aikin da yi wa mutane, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, su kuma mutane su zaɓa. To yanzu abin da kuma ya rage, wanda yake ba jam'iyyar sake mulki ba ya kwata a wajen wanda jam'iyyar sake mulki a Abuja. Kaga na ma yanzu muna jira mu je me zai faru, shi kuma wa zai ya za a iya wannan. Dai sai dai mai amfani da abin da ya faru a da a shekarun baya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, talakawan ya nuna cewa ashe sun nuna ƙwace goruba a hannun kuturu ba aikin wasa ba ne, inda ma dama kana gudun ka samu ka shafi miyaku. A yanzu jama'an kasan dama su mutanen Osun daga Oyo State aka ciro su. Kuma dama Oyo an santa da abin da ake cewa Wild Wild West. Ita ta yi sanadiyar rugujen gwamnatin farko ta Tafawa, ita ta yi sanadiyar fara kafa foundation na rugujen gwamnatin Shagari. To kuma yanzu kuma Osun ta nuna mana cewa lallai ga yanda za a ya kamata 'yan siyasa su koyi darasi a wajensu. Gwamnonin da suka yi shekara 4 suke so su koma, to ya kamata su gane me ya kamata a yi domin ka ci gaba da mulkinka, ba tare da zama kana cewa za a yi magudi, za a yi magudi. Ka zauna ka yadda cewa za a yi magudi ba tare da ka yi ƙoƙarin hana magudin ba. Shi kansa ba magudin dama ne domin a yi shi, ko ba gane ba? To mutanen Osun sun nuna wannan. To sannan kuma akwai wani abu guda, wani darasin da za mu koya, cewa Bola Ahmed Tinubu ba yanayin abin da Bature ke cewa do or die affair ba, wato bakin rai bakin fama, dole a yi abu kaza ko ta wari ko ta warware ba. Idan kai ƙoƙari kai wa mutanen ka aiki, ka nemi ka koma, to ba damuwansa ba ne. Kaga ai ya kira ma shi gwamnan da Ya taya shi murna.
Ya taya shi murna.
Ba a yi abin da aka yi da ba, a yi inconclusive domin duk a nemi aka da shi ba. Kuma wanda yake in dai wannan murɗiyan ne, ana iya yin ta. Sannan su kuma jami'an tsaro ba yi amfani da su ba. Wannan in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi sawo a hanyar yabo, dole ne ka yaba Bola Ahmed Tinubu. Ka nuna cewa ga shi lallai ya yi abin da ya dace a wannan lokaci, wanda yake ɗan hamayya ba su yi kuka da shi a zaɓen Osun ba. Ko muna fata wannan abu ya ci gaba. Wani lokaci kuma za mu iya gane cewa ashe ba shugaban ƙasan ba ne, wato 'yan kafi mai abu kauɗi, wato fadawa waɗanda suke tafiya su ne suke aiwatar da wani al'amari. Ya kamata mu ba jami'an tsaro a mu yaba musu, mu jinjina musu akan abubuwan da suka yi. Ya kamata kuma 'yan Najeriya su ƙara gane yawan tura jami'an tsaro ana tura su ne domin su kawo zaman lafiya, ba wai su yi maguɗi ba. Wannan shi ma ba da amsa ga waɗannan al'amari. Dole mu yaba wa 'yan sanda, sojoji da DSS duk da aka tura. Ya nuna kawai sun je sun zama kamar rafari wanda ba ruwansa da kowa. Sun je kawai su yi aikinsu na zaman lafiya, su kare 'yan ƙasa. Kuma sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, kuma an ga result ɗinsu, an ga result ɗin abin da wato an ga wato wannan cikin me ya haifa. To kaga kenan kwata shi gwamna Adeleke din ya yi murna da abin da ya gudana. Kuma ma har muka ji a cikin maganganunsa ya ce zai goya Tinubu a baya a zaɓe mai zuwa.
Lalle.
Tunda dama jam'iyyarsa ba ta da, ina jin ban san wata jiha kuma da take da shi bayan can ba. Kuma dama ya ɗauko wata jam'iyya wanda ba a ƙinƙishe ta a ƙasan Yarabawa ba, ya kawo ya kafa. Shi Adeleke ɗin ya nuna kenan dama wani jarumi ne wanda ya taimaki al'ummarsa tun kafin wannan zaɓen, tun kafin ya nemi takara. Ka kenan wani ya nuna mana in kana tare da jama'a kuma kai aikin ka, to za ka samu abin da kake so. Kaga wannan ya nuna mana an buɗe ƙofar yin zaɓe na Allah da Annabi wanda ba za a yi maguɗi ba. Shi ne abin da zai
To abin da za mu ƙara lura da shi, me ya jawo rashin tasirin jam'iyyun adawa a cikin zaɓen, musamman ita jam'iyyar ADC wanda a yanzu take tashe na ganin cewar tana da jigajigai a ciki, wadda wannan gari gari ne na shi sakataren ita wannan jam'iyya ɗin, Rauf Aregbesola? Shin me ya jawo suka koma baya duk da duk ƙuri'un 16,000 kawai suke da shi?
Na farko ya nuna maka yanzu jama'a wato suna duban wanda ya wato idan a ce ciyar da jihar nan gaba, ana buƙatar rijiya mai gaba 10 ko kuma mai gaba 20, to suna buƙatar wanda ya yi wani aiki ne, ko ba gane ba?
Ma'ana shi wannan Adeleke za su ce ya tona a rijiyar da ake tsammanin a tona gaba 10, shi ya tona gaba huɗu. Misali, to ba so kuma su ɗauko wani wanda zai binne rijiyar ya fara tonawa. Na farko shekaru suna tafiya, na biyu kuma wato lokaci da in ya wuce ba za ka dawo da shi ba. Saboda haka ita wannan kuma jam'iyya ta ADC ba a gwada ta a ko'ina ba, ba a san yaya ta tasirin take ba. Kuma shi Rauf an ga abin da ya yi a da, an san kamun ludayinsa, an san irin tsare-tsarensa. Wato kaga kaman wato kunun zaƙin jiya ne ya dawo a sabuwar kwalbar yau. Kaga sun auna shi, sun san shi, ba bakon mutum ba ne a wajen su ba. Sannan shi ma ɗaya wanda ya faɗi ɗin na jam'iyyar APC, shi ma kaman candidate ne na tsohon gwamna, shi ma wanda ya gudana a wanda ya yi a da, wanda yake shine minista na blue economy ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
An riga an san su. To shi kuma wannan idan ya zo yanzu sai dai ya ci gaba da ayyukan da yake. Kamar 'yan adawa sun zarge shi da mai da hankali a yankinsa. To kaga yanzu waɗanda suke wani yanke su ma suka zaɓe shi ko kuma suka raba kafa, to a yanzu zai koma ya kula da su kenan. Dama kamar abin da demokuraɗiyya take yi shine kar a bar ku babu wakili. So shi yasa a nan sai zamanto yanzu ko kuma kusan a duk duniya in banda ƙasashe 'yan kalilan, idan ka zo sai ka fara yi wa gidanka aiki tukuna. Wanda kaga Ambrose Ali ya nuna wannan abin lokacin karara da ya tashi jami'a sai ta a yankin su. Yanzu kaga shi ma gwamnan Nasarawa na da na farko na farar hula, kaga shi ma sai ya zo ya jami'a a garin su. Ko ba gane ba? Haka nan suke ta yi yanzu. To kenan rashin tasirin wancan, duk shi wancan gwamnan an san idan ya ci waye ubangidansa.
Lalle dai kan.
To shi yasa yanzu kamar ana so a yi tir da kuma Allah wadai da gwamnan ubangida, da gwamnan ubangida ko siyasar ubangida a wancan lokacin. Ka kamar Bola Ahmed Tinubu a sama bai da ubangida, ba wanda zaka nuna ka ce ubangidan Bola Ahmed Tinubu ne wanda ya dora shi. A haka su ma yanzu watsar da zakarun gwamnoni guda biyu da suka gabata a Osun, a ɗauko wanda yake kai, wanda dama wata jam'iyya ya ɗauko wanda ba a san da ita ba, ya wanke ta da sabulun salo, ya kuma fesa mata turare ɗan goma har aka zaɓe shi. To wannan ya nuna cewa Osun suna ƙoƙarin su adabo da siyasar ubangida, yasa wa'ancan mutane ba su yi tasiri na a zo a gani ba.
Na'am, to baya ga wannan, shin muna iya cewa wannan zaɓe zai zama 'yar manuniya ga zaɓen 2027 da ya ƙara gata?
Zai iya zama ta fuskoki masu yawan gaske. Wato na farko ta fuskacin rawar da jami'an tsaro suka taka, kaga ba a ba su izinin su je su taka su murje su mai da 'yan adawa saniyar ware a wannan lokacin ba, an ba kowa dama ya je jefa ƙuri'a. Wannan kuma ya ba shugaba Bola Ahmed Tinubu wato wani yabo a wajen masu sharhin al'amuran yau da kullum. Kaga wannan. Na biyu kuma su INEC ba su yi amfani da abin da ake zargin su ba, su yi abin da ake zargin su da suna yi da ba, in ma har suna yi, na ƙara alƙalama. Kaga na ma wato ci nan sha nan kura ta kashe mai gwaiwa. Wato INEC da jami'an tsaro wanda ake zargin su ake amfani da su ba su yi laifi ba. Wato ba a gano dai kusakuran da ake zaton za su yi ba wanda ake zargin su da suna yi a waɗansu lokuta. Sannan na biyu, su kuma talakawa sun jajirce, sun nuna ga inda suke, sun sake ɗauko wata hanya ta duban zaɓe ta kallonsa daga inda ake irga, daga rumfar da ake irga shi. Kamar ma an ce irin wata rawa da irin Davido ya taka, a waɗanda aka tura ɗin da an irga sai su tura duniya su ce gafa abun kar ta canza a garin kaiwa ofishin INEC. Ka kenan an toshe dukkan waɗansu ƙofofi. Wanda ya kamata mutanen Kano su ara, mutanen Sokoto su ara, mutanen Yola su ara, duk waɗannan matakan ya kamata a duba su. A kaga kenan wannan kuma ya nuna mana cewa a duk wani wanda yake so ya ci zaɓe yanzu ya zo ya baje hajarsa a wajen jama'a. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai yi karfa karfa a wata jiha ba. Saboda haka gwamna da ke kai yake so ya sake komawa ya yi shekara 4, inda a ɗauka zai zauna ya yi amfani da Bola Ahmed Tinubu don ya yi wa jama'a dodorido cewa Abuja za ta masa karfa karfa ta kwata masa gwamnati, to ya sake tunani. Sannan duk yanzu inda aka kada wanda ake so, to talakawa ne suka yarda suka kada shi, talakawa ne suka nuna shi.
A maimakon su yi masa yadda mata suke yin gada a abin nan da daddare a titi lokacin da suke gada, kasan mace za ta zo ta yi kamar za ta faɗi, sai a tattago ta a tura. To duk wanda ya faɗi, in jama'a na son sa, to talaka ne suka ƙyale shi. Nan Osun talaka sun nuna mana lallai akwai dabarbarun da za a yi yadda hukuma ba za ta abin nan ba, hukuma ba za ta yi danniya ba, gwamnatin da take tafiya. Sa'an nan kuma wani ƙarin darasi da za mu koya shine kaman shugaba Tinubu dai, duk da yadda ba a son sa, shi bai zo da ubangida ba, Buhari ba ubangidansa ba ne, balma shi ya taimaki Buhari. Taimakon da yawa Buhari, Buhari bai yi masa rabinsa ba, ta yadda ya ɗauko dukiyansa, ta yadda ya ɗauko siyasar 'yan ƙasan Yarbawa, yadda aka yi dangantaka da 'yan arewa. To yanzu shugaba Tinubu yana ga cewa buƙatarsa ta biya, kamar da wani mawaƙi ke cewa wani Allah ya biya masa buƙata. To yana ga buƙatarsa ta biya a waɗannan shekarun, bai kamata ya yi amfani da ƙarfin mulki ya juya abubuwa kamar yadda waɗansu suka yi a baya ba. To kaga wannan ya nuna mana kenan kyakkyawar Juma'a tun daga Laraba ake gane ta. Zaɓen Osun ya nuna kyakkyawar Laraba ce wanda take nuna mana irin Juma'ar da za ta zo. Saboda haka duk mai neman takara yanzu ya je ya bi talaka, ya bi shi gida, ya bi shi ɗaki, ya bi shi ko'ina don ya gaya masa dalilan da ya kamata ya zaɓe shi.
Na'am, to a cikin jawabanka ka gabatar da batun maganan yadda aka ringa tura sakamakon zaɓe a ko'ina. Kenan kana nufin ka ce shafukan sada zumunta sun taka rawar gani wajen tabbatar da inganci da sahihancin wannan zaɓe?
Sosai sosai. Shafukan sada zumunta kuma, na farko shafukan sada zumunta sun lura da cewa idan ka faɗi ƙarya fa za a kama ka, za a hukunta ka. Kaga sai suka je suka dasa gaskiyar. Wato suka je suka faɗi gaskiyan, suka je cikin waɗanda suka tura su wakilci jam'iyyarsu, suka je suka zauna kuma suna tura sakamako na haƙiƙa, ko ba gane ba? Saboda haka masu faɗin ƙarya a abinan kafofin sada zumunta sun lura cewa lallai fa akwai doka. Sabili da haka ba su ruɗa al'umma sun faɗi ƙarya ba. To kaga wannan sai ya zamanto ganin ido na hana cin fuska. Gaskiya ta riga ta bayyana, ƙarya ta riga ta gudu. To wannan in za a yi amfani da shi a dukkan jihohi, to za a ga wanda ke da farin jini shi zai ci zaɓe. Ko za a samu masu cewa an yi maguɗi, ɗan siyasa ba za ka rasa shi da maganganu nan da can ba, amma dai ba za su yi tasiri ba.
Wasu suna ganin cewar a zaɓen an yi amfani da kuɗaɗe wajen sayan ra'ayin al'umma domin su kada ƙuri'u. Shin kai ma ka yarda da haka?
A'a, wato shi ra'ayi in ka nemi ka sai da ra'ayinka, mutuncin naka ne, kai ka zubar da kai, ka sarayar da mutuncinka. In dai ka karɓa ka hana wani, ko ba gane ba, ka karɓa kuma ka ki duban gaskiya. To wannan akwai kuma masu ganin halascin ka karɓa din kuma ka bi gaskiya. Gaskiyar kuma mecece? Ina gaskiyar take? Gaskiyan kowa yana da ita. Ni ban ga Adeleke zai taimake ni ya mun abu kaza ba, ga wane nake gani. Shi kuma wane ya ce ni kuma da Adeleke na yadda da shi. In kuma a dama duk siyasa ta demokradiyya sai an kashe kuɗi, wannan tabbataccen abu ne. Amma wanda ya ba da aka karɓa, ai inda an kida ba za a karɓa, ba zai ba da ba gobe. To kaga yanzu dai ko da bayarwan aka yi, waɗanda suka amsa suka kuma zaɓi wanda ya ba su, to za a ce su biya. Amma laifin shine a ce ita INEC ta ce a ce ta rubuta sakamakon zaɓe da kanta, ko kuma a ce jami'an tsaro sun je sun dangwala da kansu kamar yadda da ake nuna gaske ko ƙarya. To amma kaga jami'an tsaro sun fidda hannunsu, INEC sun fidda hannunsu, sun nuna talakawa mun bar ku, ku je ku yi aiko kawai magawa zai daga wani ya maka, an kuma daga an maka. Saboda haka in ma shi wanda ya kada din shi yana da layi ko kuma malamin sa ya bai sa'a kafin ya fito, wannan shi ya sani. Mu dai abin da muka gani, an yi dambe ko an yi kokawa a filin kokawa, mun ga an daga wani sama an rada shi da ƙasa. Mu abin da ya faru kafin a zo filin da abin da ya faru ba, mu ba mu san wannan ba.
Me za ka iya cewa dangane da nasarar da ya samu?
Nasarar da ya samu ya nuna cewa duk wanda ya aiki tukuru zai samu nasara. Kuma a demokuraɗiyya dan an zaɓi mutum ba nuna ya yi aiki 100% ba ne. A'a, an kwatanta shi ne da wani, aka ga ya fi wani koda da ƙuri'a ƙwaya ɗaya. Ba nuna ya fi duk, a'a. In fact wayanda ma ba su fito zaɓen ba, ba su da kuɗin tsayawa ɗin, sun ninka wayanda suka tsaya sau malala gashin tinkiya ko fiye da haka. To amma Ya nuna dai a yanzu yadda Osun take, shi suka yarda da shi, shi ne majority suka ce ya zo ya jagorance su, ya shugabance su. Saboda haka duk mutumin da yake ba demokradiyya ne, ba ɗan tawaye ba, to dole zai jingina wata ƙiyayya, a haɗu a gina jihar Osun, a jihar Osun a gina ta. Wanda kuma yake nema ya jira nan da shekaru 4 masu zuwa in Allah ya kai mu.
Na'am, to baya ga wannan, har yanzu dai bari mu leƙa sha'anin tsaro, za mu ƙara da ɓangaren siyasa ɗin idan muka kammala. A jaridun yau sun nuna cewa yadda ita gwamnatin tarayya ta yi wani yunkuri na fara amfani da makaman cikin gida da aka kera wadda ta hanyar wasu abubuwa. Shin kana ganin hakan zai kawo ƙarshen fitintunun da muke fama da shi na masu ƙungiyar tada ƙayan baya, sauran ƙungiyoyin ta'addanci?
Masu ƙungiyar tada kayan ba, waɗanda suka izo su, in wani abu su ma ya same su suka rasa hanyar da za su taimake su, to wannan zai ragu. Abubuwa ne masu yawan gaske suka haɗu. Yaƙi ne na sunkuru wanda Najeriya ba ta taɓa ganin irinsa ba. Ko ɗan sane an san shi, ana duba shi, wanda aka taɓa kama shi ya yi sane, to in ya zo kasuwa ko da ya tuba za ka ga ana dubansa. To amma wa'annan ba a san su ba da, saboda haka suna cikin mu. Kuma abin da ya fi muni, in ma ka je ka yi maganin su, in ka yi maganin kashi 90 a cikin su, to su informant ta ya za ka yi informant fa? Sai wanda ka kama.
Amma da ba da bayanan sirri.
Eh ƙwarai, masu ba da bayanan sirri sai wanda ka kama. Amma shi mai sata a daji, in ka gan shi da mashin da bindiga, ka san ko shi waye ne. To amma informant za ga dan makwabcinka ne, ko dan wani wanka ne, ko dan kaza. To kaga kenan ya ƙara mai da yaƙin wani cunkusasshen yaƙi. To amma wani asara Najeriya take yi bayan asarar rayuka? Awwalan asarar rayuka, na biyu kuma ɓata zamantakewan da ke tsakaninmu, na uku kuma yanda ake kwasan tilin dukiya ana sayan makamai daga ƙasashen waje. To in ko za mu iya, mai zai hana a farfado da kamfanonin da dacen? Kamar akwai kamfanin kera bindigogi a Kaduna, na makamai a Kaduna, wanda dacen tana masassara. To in yanzu za a dawo da ita, in za a ɗauki kwata na kuɗin da ake kashewa a ce za a dawo da ita ta fara kera makamai a gida, a take kuma yin wata ko a Ibadan ko a wani yanki haka nan, to kaga wani abu zai taimaka ya zamanto asaran an rage ta. Amma dai babban asaran da muke fama da shi shine asarar rayuka.
Na'am, 'yan arewacin Najeriya suna ci gaba da nuna korafe-korafen su. A farkon mulkin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, an fitar da wasu zarge-zarge da ake nuna cewa akwai bangaranci a wajen yin wasu abubuwa da yake ta na ɗaukan manya-manyan ofishoshin gwamnati yana mai da su jihar Iko, Lagos. Wasu suna ganin cewa watakila ma idan aka bar shi ya koma karo na biyu, suna ganin kamar kashin su ya bushe, tamkar Najeriya za ta iya komawa jihar Lagos. Ku ne masana, kuke da tabarau, kuke hango nesa. Na
Malam Abdul Fatah, abin da ya sa wato 'yan arewa yanzu suke magana, su ko ba su jin abin da 'yan kuɗin suke faɗa lokacin da su 'yan arewa ke mulki. Ka gane? Sai da aka yi darga, aka yi hau sama, aka yi faɗo tukuna kafin a ciro hedikwata ta dawo Abuja. Ba abin da ba a faɗa ba. Har ta masu ilimi fa suna gani fa yanzu za a cire headquarter daga Lagos shikenan a mai da Lagos, gashi gashi gaza, ko ba gane ba? Amma dan ci gaban ƙasar ne, ko baka fahimta ba? Saboda haka yanzu da za ka je kuma cikin su 'yan Ibo wanda ba su taɓa mulki na farar hula ba, su kuma ka ji maganganun da suke faɗa. Da kuma za ka ji Yarabawan yanzu ba su suke mulki ba, to su kuma za su ce to 'yan arewa ga tuggun da suka shirya musu in sun karɓi mulki. Wannan wani abu ne wanda turawan mulkin mallaka suka ta samu. Amma ya kamata duk wata kabila ta san tunda Najeriya muka haɗu mu zauna tare, to wannan kabila za ta yi mulki, wancan ma za ta yi mulki, wannan ma za ta yi mulki. Ba kabilan da aka haɗa Najeriya da ita kaɗai, ko ba gane ba? Ba kuma yankin da aka haɗa Najeriya domin ita kaɗai. Mu da muke zama da 'yan kudancin Najeriya, walau Ibo a kabilan Ibo, walau kabilan Yarbawa, walau 'yan Niger Delta, muna jin abin da suke faɗa lokacin da muke mulki. To mu ma yanzu muna faɗan abin da suke faɗa, mulki baya hannun mu, za a yi kaza, za a yi kaza. Tatsuniyoyi ne wa'yansu su da yawa. Yanzu a ce an mai da capital Abuja. Me ya kawo a Lagos, sorry. Me ya kawo capital ɗin Najeriya lokacin soja ko? Supreme Military Council ta kafa a committee, Oguda panel. Suka zo suka yi zame-zame, suka yi kaza, suka duba abu nan, suka zo da takardu, suka tabbatar da white paper, suka tabbatar da me yasa ma ya kamata a dawo A dawo tsakiyar Najeriya, ko ba gane ba?
Na'am.
Da can suka fara yadda da Gwagwalada, aka ga wani damuwa, aka dawo nan Garki, aka dawo inda ake cewa Garki a wannan yankin. Garkin ma aka ce a'a, to yanzu a zaɓa mata suna. Aka je aka ɗauko sunan a Abuja, wanda yake Suleja ne ta yanzu, Abubakar Ja, wanda yake kaman sanda Sarki Makau ya taso daga Zazzau zai zo, ya zo ya kafa wannan wajen. Shi bai iso ba, ya mutu ne a ko Agai ko Lafai, tsakanin biyu nake ƙoƙarin tuna. To ya rasu a can dan saboda yaƙin da ya auku a wani waje da ake cewa ku zo ku ga gawan sarki. Lokacin da suka zo suka sauke wa dawakan suka sauke wa dawakan su sirada, suka nemi su shayar da su, Nufa suka fito suka ɗauka kama an kawo musu hari ne, yaƙi ya turnike, aka kashe Sarki Makau a wannan lokacin. To bayan an daidaita suka dawo nan, sai aka samu ɗansa ƙarami, aka ce to Abuja, aka kafa wannan wajen. To daga nan ba an yi wannan capital ɗin, sai aka ce to bari capital ɗin ma ta fara da A. Shine aka aro sunan Abuja nan. Kuma wannan lokacin aka ce to wani sarki ne kuma mai farin jini, tunda jikokin Sarki Jatau ne. Sai dukkan su farare fal fal fal, Jatau ma kowa ne. To shine aka ce to bari a ɗauki sunan Abubakar Ja. Shine aka ce Abuja.
A cikin fitattun su jikokin Jatau.
Wanda ya fara kafa din, wanda ya fara kafa wannan Abuja, Suleja ɗin kenan. Su kuma sai aka ce to wa za a wani suna za a sa? Sai suka ce a'a, Suleja kuma Suleiman Ja. Sai aka ce a ɗauko sunan Suleiman a bawa abin nan.
Suleja.
Suleja. To aka yi wannan al'amari. To kaga wannan sai da aka bi dukkan waɗansu ka'idodin. To yanzu tun da ba dictatorial muke ba, ba military muke ba, Abacha ya zauna a Lagos wata kusan 6 yana daidaita al'amura. Ba a ce zai dawo da zai mai da capital Lagos ba. Abacha ya yi shi, kuma wannan bai yi ba. Saboda haka dai kowane yanki da sentiment da suke gaya ma talakawansu domin a ci gaba da shayar da ruwa da raba mu da Turawa suka yi, maimakon mu shagalta da ƙasa ɗaya ne, ƙasa ɗaya, mu kuma so kowa da kowa da kowa. Saboda haka wa'annan turaku ne da aka suka ɗaga wato ginshikin ƙabilanci.
Subhana.
Yawwa, jinkar ƙabilanci suke riƙe da shi. Shi yasa inda zaka je ka kasan su kana zama tare da su, zaka je yadda suke faɗa yan arewa na mulki. Haka kuma to yanzu nan yaya ake ba su faɗa, yaya ake yi a cire capital daga wani waje a maida ta wani waje? Sun ɗauka kamar kawai faɗa zai shi Tinubu ya ce a kai capital ɗin can. Akwai abubuwan da dole sai majalisun dukkan jihohi sun yi debate a kansa. To me damuwan ka kai a cikin wannan? Kwarai da gaske, ko kirkiran jiha
sai mutane dai sun jahilci batun ɗaukan Capital a mai da shi wani waje.
sun jahilci abu ne ya ƙwarai da gaske. Of course, wannan lokacin Supreme Military Council ne ta yi, kuma suka sa hannu, kuma suka sanar, bayan kuma an samu alkali masani a Justice Akinola Aguda, ka gane? Aka yi wannan kuma aka yawo aka samu duk batutuwan da za a kawo aka kawo. To yanzu kawai shikenan sai shugaban kasa Tinubu ya zauna ce to cikin abin da zan yi yanzu na mai da capital Lagos. Ai cunkus ɗakin tsimma Lagos yanzu, yanda Lagos in ta tumba ta tambatsa ta cika ta tumbatsa, yanzu ba ma capital. In ka kai capital ina za ka aje ta? Kwarai da gaske, tunda Lagos ɗin lokacin Murtala, Lagos in yanzu ta ninka Lagos in lokacin Murtala biyu. A wancan lokacin ma an ga cewa ya kamata wajen ba zai ishi wato capital ba, a matsayi ake ga ta kuma bakin teku. Akwai matarin da yake cewa lokacin da wani lokaci da sarauniya za ta zo, kawai sai a ga jirgin yaƙi ya taso a teku, ya abuna ya biyo ta cikin teku ya zo. Sai aka ce to ashe wannan in capital ɗin na nan, wata ran wa'yansu ko manyan ƙasashen nan suna iya zuwa kawai su turo jirgin yaƙi da zai zo ta ƙarƙashin ƙasar, security ɗin ba za su iya gani ba, su kawo mana hari, su yi abin da za su yi. Saboda haka a fara neman capital. Ko gane ba? Saboda haka a lokacin Murtala ma aka ga Lagos cunkus ɗakin tsimma. A lokacin Maroko tana Maroko, a lokacin Aja tana cikin ruwa, a lokacin wannan wajen da suke cewa Jakande Estate ba ta shigowa, a lokacin su yankin Badagry ɗin nan idan ka je su a Janike da sauransu duka ita kai ni lokacin ma da je Lagos ko cikin Idiyara ba akwai itatuwa wanda ba abuna wanda ba a gine su ba. Amma duk da haka lokacin aka ga ya kamata a cunkushe take, ya kamata a samu wani fili, wani waje wanda yake tarwai filin Allah ne, kuma wanda kowa da kowane ɗan ƙasa zai applying, zai rubuta takarda cewa yana son fili kuma a bashi. Aka to yanzu kuma ta ninka, yanzu ana ganin Lagos kamar tafi Ibadan ma girma. To ina za a kai kuma federal capital da Allah da Annabi?
Mai farfaganda ai farfaganda da wa'anda yake jahilan abun al'amarin. Amma wannan ba zai ma yiwu ba. Ba ma abin nan, ba ma haɗin yadda za a ce ka kwashi gari irin Abuja yanzu ka maida shi cikin Lagos.
Kai ta wani waje.
To a ina, a cikin teku za a zauna?
Lalle kam, sai da a cikin teku.
To wannan farfaganda ce, Malam Abdul A wannan yan arewa kawai su maida wannan magana, ko gidan giya bai kamata a faɗe ta ba.
Yan Najeriya su yi watsi da Na'am. To ba ga wannan, yan Najeriya har yanzu dai yan arewacin Najeriya suna kan gaba wajen yakan cewar shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu lalle lalle sai sun saukar da shi, sun ɗaura nasu, wataƙila baya wuce Atiku Abubakar ko kuma ɓangaren su Kwankwaso. Shin kana ganin wannan abun akwai daidaito a cikin lamarin?
In za su yi, su yi, ko ba gane ba? In za su iya. Ai demokradiyyan kenan, jan aiki ne su yi. Kaga ƙwace goruba a hannun kuturu ai ba ƙaramin abu. Su shirya, su yi ƙoƙari su samu formula. Amma dai irin wannan wanda ka faɗa na cewa wai zai mai da capital Lagos, wannan ba haka abin yake ba. Ka gane ko? Wannan ba zai yiwu ba ma, ba wai haka ɗin ba ne. To amma su bi gida gida, su bi loko loko, su bi saƙi saƙi, su bi ko ina. Don me? Jam'iyyar da za ta tsaye da a shi Atiku Abubakar dama ba ta yadda da abin da ake cewa rotational, abin karɓa karɓa.
Karba karɓa ba.
To in jam'iyya ba ta yadda da tsarin karɓa karɓa ba, tana iya ma yau Bola Ahmed Tinubu in ya gama shekaru 8 ɗinsa, kana ji, su sake kawo wani bai rabe. Amma yanzu akwai formula na karɓa karɓa a waɗansu jam'iyyun wanda suka abu na kawo, kamar APC ɗin nan ta tabbatar da wannan. Buhari ya yi shekaru 8, Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa shi ma zai yi shekaru 8. Wannan yanzu dama abin da ake so kenan. Muni shine a hana shi tsayawa, ya fito ya tsaya, a bashi Eagle Square, shi ma ya yi, jama'a su zo su yi launching, kuma ya yi suka irin na ba demokradiyya, ya ce ma Bola Ahmed Tinubu bai aikin komai ba. To su kuma 'yan Najeriya masu ilimi za su ɗauki maganansa maganan ɗan adawa wanda yake dokar ƙasa ta fayyace masa yayi. Wani ma fito ya ce to lokacin fa da yake mataimakin shugaban ƙasa duk kadarorin Najeriya shi ya sayar ma kansa. An san ba hakan ba ne, amma in ya faɗa shi kenan. Ta yiwu a wannan lokacin ne ma wani zai ce, "Hey, to ni ba zan zaɓe shi ba." Ko ba gane ba? Shi kuma wani dan yana son Bola Ahmed Tinubu ya ce a tun da ya hau fa ba hanyar da yawa arewa, yanzu ya yi wata daga Badagry zuwa Kalaba, amma mu bai mana ba. Alhali yanzu idan ka je birnin Kebbi ko yankin Saka, ko wannan satin da na je, na ga hanyar da take tasowa daga Lagos har zuwa Sokoto. To amma ya ga dama a faɗi haka, in ya faɗa ɗan Yola bai san ana yi ba, amma shi ɗan Sokoto ma in ɗan siyasa ne yana iya gani ma ce mun gani amma za mu yi ba mu gani. To a yi ƙoƙari, duk wanda yake so ya kwaci mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari a siyasance ya karɓa. Duk yadda za ka yi ka karɓi mulki a demokradiyyance a hannun mai mulki, halas malak, ka yi aiki. Kar ka ce mana fa ya amfani da kuɗi, kai ma ka yi. Kai ma ka yi a halacciyar hanya.
Tunda za ka iya.
Tun da za ka iya. Ko ba gane ba? Ashe wanda zai haɗe kota
Sai a riƙe masa.
Wanda Yau wanda ya ce zai haɗe gatari ko, kaga sai a riƙe masa kota.
Sai a riƙe masa kota.
Da Allah a fito, a fito, a bubbunto, a yi ƙoƙari. Kar kuma baka yi ƙoƙari ba kuma ka ce wai an danne ka, amma ka fito a fafata.
Yana daga cikin ayyukan ku na wayar da kan 'yan Najeriya. Da yawa wasu 'yan Najeriya ana jin cewar suna cewa su sun haƙura kawai ba da zaɓen ba, wasu suna ganin cewar kawai ko sun je sun yi zaɓen ma ba wani abu ba ne a wajen su. Shin me za ka yi akan haka?
To ai su suka fi, su ne ma waɗanda suka taimaka domin a yi maguɗi kenan. Baka yi ba, me yasa zaka ce an yi maguɗi? Kai baka yi ba, a je a zaɓi kowa mana.
Aka yi magudin tun da kai.
To kaga na farko kai baka yi ba, ka ce kuma ka yi accepting defeat tun kafin a fara ƙwallo. Ka taɓa ganin inda aka yi a duniya? Yanzu da za a haɗa team ɗin ƙauyen ku misali da wayanda suka ci kofin duniyan nan, ai dole sai an zo an fafata, ko da za a riƙa shan su ƙwallo kowane minti ko?
Lalle dai kam.
To amma kawai da zaran an fara sai captain ɗin ya ce yana da magana, sai ya ce mun san Brazil za su Spain za su ci mu ƙwallo, saboda haka mun yadda sun sha mu 10.
Spain, yeah. Kawai an tashi.
A tashi. Ta kama haka kai. Ka zo ka jefa zaɓen a matsayinka na ɗan ƙasa wanda ƙasa za ta amfana da kai, wanda duk nan da shekaru la'alla 50, 60, kusan duk wanda yake ɗan shekara 50 yanzu ka bashi ko shekaru nawa, ya riga tafi. Atiku ya tafi, Bola Ahmed Tinubu ya tafi, duk wanda suke riƙe da ministoci sun tafi a zuwa wannan shekaru. Amma mai tarihi zai bari? Kai ɗin nan da ka ƙi jefa zaɓe, ka sa ƙasar ka ne a cikin wahala. In mugun shugaban ƙasa aka samu, to kai ka taimaka aka yi haka, domin kai ne baka zaɓe shi ba, kai ne baka zaɓi wanda zai yi wani abu da ya fi nasa kyau ba. Saboda haka cin amanan ƙasa ne da kuma kamar rashin sanin ciwon kai, domin shi magudin nan ma sai da hanya za a yi shi. In babu hanya ba zai yiwu ba. Dubi ga abin da ya faru a Osun din. Ai sojoji da 'yan sanda da DSS da suka je duwa tura su? Ba gwamnatin tarayya ba?
Gwamnatin tarayya.
To kaga, amma da yake talaka sun tsaya, dole sun yi aikin su, ba kofan yin wani abu ne.
Nana dai yawan fitowanku da kada gudu shi yake magance batun maganin yin magudi.
Kwarai da gaske. In dai za a irga, to za a faɗi abin da me aka jefa, in dai za a irga. Kuma dole kuma sai an irga kafin a rubuta cewa wani ya ci zaɓe a wannan wajen. Kwarai da gaske. Duk rumfar da ba irga ba aka ce wani ya ci, me sunanta? Magudi aka yi.
Magudi aka yi.
To kuma in dai zaka tabbatar da an yi magudin, aka je kotu, kotu kuma ba daban take da gwamnati. Wato ma'ana daban take da wanda ya ci zaɓe. Ita kuma kotu idan ta a rufe ne, ita dai in ta saurari gaskiya ba ruwanta da wani.
Ƙwarai da gaske. A lokacin da ake dakon jiran yanzu bai wuce kwana 2 a fara yaƙin neman zaɓe ba, kamar yadda ita hukumar zaɓe wato INEC ta sanar, a gefe guda kuma sai aka jiyo gwamnan jihar Kebbi, ma'ana mu leƙa siyasar jihar Kebbi, na cewar ya canza mataimakinsa ya ɗauko wani. Shin ya irin wannan siyasa, kana ganin cewar menene hasashen ka dangane da wannan lamarin?
Eh, wato dama ana samun irin wani abu.
Na'am.
Ya taya ake cewa mataimakin shugaban kasa da mataimakin gwamna. In ka ga bai maka ba, in wato kaga tafiyan ba za ta ɗore ba, to za ga akwai damuwa.
Sai a raba gari.
Da dole sai a raba gari. Ai an yi haka. Akwai ma wani yanzu shine Senate President Akpabio, ai shi ma ya yi canje-canjen mataimakin shugaban a mataimakin gwamnansa.
Na Akwa Ibom.
Na Akwa Ibom lokacin da yake gwamna. So kuma abin da ke faruwa shine waɗansu sun san juna, waɗansu kuma dama a siyasa ta haɗa su ba san juna ba.
Ta haɗa su.
Ina Kebbi satin nan da ya wuce, kamar duk rana ita yau ma, kamar yau Litinin ko, kamar rana ita yau, shi gwamnan da ka ambata shi ya buɗe mana gidan rediyon mu da muka
Na'am, assasa.
Da muka assasa na Third Eye, wanda Mungadi yake shugabanta, sannan Haruna Kira yake MD. To kuma da muke dawowa na ga shi mataimakin gwamna ɗin wanda dama na san shi. To amma kuma da gani in kana lura da al'amuran yau da kullum a can, za a gane cewa lallai akwai tsamin dangantaka tsakanin su. Tun da daɗewa na fahimci wannan, don wa'yansu abubuwa sun kai ni birnin Kebbi ɗin, na ga yadda abubuwa suke. To an san cewa lallai tafiyan ba za ta ɗore ba. Kuma a dama kafin ka jefar da mutum, sai kafin ka jefar da sanda, in za ka fuskanci hanyar da take da namun daji, to ba za ka ɗauki sandan da a kiyashi suka ratsa cikinta ba. Misali, ta yi wannan haka gwamnan yake gani, yana ga cewa value ɗin da shi mataimakin yake da shi a da yanzu ba zai taimake shi ba. Ka saka tuna an yi inconclusive a wancan lokacin.
Kwarai da gaske.
To kaga ta yi yanzu bai so ya zama ya inconclusive, in ya ga kaman cewa mataimakin nasa ba zai ba shi abin da yake so ba. To kuma yana iya ajiye shi ya ɗauko wanda ya fi shi farin jini. Yana kuma ga dukkan alamu a bakaben da ya ɗauko kamansa ko?
Na'am, eh.
Yawa, tunda na ga Augi a cikin sunan mutumin ɗin. So wannan ko dai ya ƙara ma gwamnan ƙuri'u, wato ya rage inda yake tsammanin zai samu rukushi, ya ɗauko inda zai samu ƙarin ƙuri'u fiye da da. Yanzu yana so ya nuna jama'a cewa fa shi ma ya iso, kuma ya shekara 4, kuma ya nuna gaskiya, ya nuna ya iya siyasa, domin lokacin da ya hau bai da senator ko da guda ɗaya. Amma ya dabara na siyasa duka ya samu sanatocin suka dawo fati ɗinsa. To kaga kenan batun ya iya siyasa ko bai iya ba, wannan wani abu ne wanda bai ma Ba ko a rumfar masu da shayi ba za a yi wannan magana ba tun da ya nuna ya san abin da
To amma ya kake ganin jam'iyyun adawa, musamman ɓangaren ADC da suke da wato tsohon Attorney General na ƙasa Abubakar Malami, domin ganin ƙalubalantar shi mai girma gwamna a waɗannan tsare-tsare canje-canje, yana nuna cewar shirye-shirye ne na tunkaran abokan adawa na 2027?
Da ƙwarai da gaske, inda in yi naushi za a faɗi ne kawai, to yanzu yana so in yi naushi sai an suma.
Lalle dai kam.
Ko ba gane ba. Saboda haka yana gyara tsayuwarsa, yana canja layu da guru da karfuna da daga. Ko ba gane ba. Yanzu ya nuna maka duk da yana da ƙarfi da ka gan shi ƙarfin mutum ne, to amma duk da haka yana so ya ƙara wato kyakkyawa ne, yana so ya ƙara wanka. Ko ba gane ba. Zai su fito su nema. Ko ba gane ba. Shi ita siyasa Yawa, kaman dara ne, in ka iya yadda ka iya za ka ci zaɓe.
Demokradiya.
Ba wai wanda ke kan mulki ba ne, a'a, wani dabara ka iya yi, wani kuma ƙoƙari ka yi wa jama'a. Shin shi Malami ya ɗanɗana mulki, shi yasa yanzu ya fito yake so kaman mai neman gwamna a wajen ku Sheikh Pantami, ko ba gane ba. An dama da su, amma su kuma jama'a masu zaɓen da wakilansu waɗanda suke iya isa wajen su, su sun san wani irin rayuwa suka yi da su, ko ba gane ba. Me suka yi wa talakawa, ya suka kare da talaka, ina suka, wani irin kukan suka ɗauka, kansu suka azurta ko talakawan ne suka raɓe su, su kuma suka zama wani abu, ko ba gane ba. Don in ka taimaki ɗan siyasa na gida, to ka kafa turke ne wanda za ka ɗaura saniyarka a wajen ko kuma komi naka a wajen, ko ba gane ba. To in kana da su fa ni'ima, su za su je ƙasa ƙasa waɗanda ba za su iya ganin ka ba su tallata ka a gurin su. Ka fahimci abin da nake faɗa? So saboda haka Malami ya shiga sako-sako, lungu-lungu, ya tallata hajarsa. In ya yi wa jama'a abu mai kyau a da, to shi kenan.
Zai gani a akwatin
Yawwa, zai gani a akwatin zaɓensa. Abinda kawai yanzu zaɓen Osun ya nuna mana shine ba za a yi maguɗi ba.
Ta mai kai wa al'umma.
Yawwa, mai kaiwa. Shi yasa kaga mai girma gwamna ma shi a birnin Kebbi din yanzu yake girgijewa, yake girgije jikinsa, duk wani kiyashi da yake manne da shi ya faɗi, ko ba gane ba. Wato da yake sauke makansa buhun tsaba don karkaje su bi shi. Saboda haka yake so ya fito salin alin. To shi kuma a mataimakin gwamna Tafida sai ya sake komawa a abin dressing room, ya sake wanka, ya duba madubi, ya duba yadda zai fito a shekaru 4 masu zuwa. Yanzu dai an cire shi a lokacin da ba zai yi tasiri ba. Wannan ma shi ma dabarar siyasa ne, inda tun a dacin ya nuna ba za su tafi tare ba, to kaga yana iya shi ma kansa ya yi wa kansa kiyamun laili ya sauka, kamar abin da ya faru tsakanin Bafarawa da Wamako. Ya sauka shi kuma lokacin ya je ya zama masa ƙarfin kafa. To amma kaga yanzu wata dabarar siyasa, sai da gab da lokacin kamfen ya ce to ya sauke shi. Wannan wata hikima ne ta 'yan siyasa. Kasan su 'yan siyasa, siyasa ita makaranta ce, in ka koye ta da kyau. Shi kuma shi tun yana malamin makaranta dan union ne.
Dan aluta ne.
Yau wato kaga a union akwai siyasa, har ya zo ya kai peak, ya zo ya zama shine abin da kaga kenan wannan ba za ka ɗauke masa wannan wa'annan dabarbarun ba. Saboda haka dai Kebbi ya nuna za a zira idanu a ga mai zai gudana. To kuma za mu gane bayan an yi zaɓen, shin mataimakinsa a spare taya ne ko kuma ɗaya daga cikin tayoyi hudun nan ne wanda rashinsa zai sa ya samu rukushi ko kuma a sake inconclusive.
Na'am. To baya ga wannan, mu leka ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Shin ya gamsu da irin rawar da yake takawa wajen ganin cewar an daƙile harkan tsaro da kuma ta'addanci, da kuma irin ƙasashen da yake zuwa wajen jawo wa Najeriya kima a sauran idanun duniya, duk da kiraye-kirayen da wasu suka ringa yi wa shugaban ƙasa a baya na cewar ya sallame shi domin ba su gamsu da kamun ludayinsa ba?
To awalan ba talaka ne suke gaya shugaban ƙasa wa zai aiki da shi ko kuma wa zai bari ba. Waɗansu mutane suna ganin cewa shi Nuhun nan kamar yana jin daɗi ne a wannan ofis ɗin. Amma abu ne sananne, wato babu sarki ko shugaba wanda zai ji daɗi talakawansa suna cikin
kunci.
Kunci. La ilaha illa la ilaha. Kaga shi wannan matsalan fa yana shafan kowa da kowa ne.
Za a iya ɗauke ɗan shugaban ƙasa, za a iya ɗauke ɗan Nuhu, za a iya ɗauke ɗan uwansa. Shi daga wata jiha ya fito, daga Adama ko? Ɗan Adamawa ne, komai na iya faruwa, ko ba gane ba? Kuma ya san kundayen tarihi za su cika da faɗan sunansa ko bayan bai raye a duniya nan. Saboda haka yanzu me ya rage masa? Ɗan shekara 60 ne da huɗu ko da biyar. To amma idan a waɗannan shekarun, shekaru nawa zai yana kan mulki? Kuma amma tarihin zai kasance har duniya ta naɗe. Wanda duk wanda ya aikata wani abu ma, babban abun ma zai je ma lahira ya ga abin da ya aikata. Ko ba gane ba? So shi talaka yanda yake kallon abu ba haka shi wanda yake shugabanci ke kallon abu ba. Shi talaka yana gani cewa ga abubuwan da suke faruwa, me zai hana a dako? Ka san yadda talaka yake, kamar mai kallon ƙwallo ne. Shi yana ga da kaya ka kaya haka zaka sha ƙwallo. Amma karaɗawa da yawon da Nuhu yake yi ciki da wajen Najeriya, to za a ga lallai in ka gan shi za a ga damuwan abin da ke faruwa a Najeriya shi ya fi nunawa a jikinsa fiye da yana riƙe da ofis, yana amfani da wannan ofis don jin daɗin rayuwansa da azurta iyalinsa. Da ka dube shi za ga wannan. Ban sani ba ko a nan ne na taɓa faɗa na cewa wani wanda ya san shi ya je ya gan shi, ya ce sai ya ce masa to su shiga ina ofis. Ya ce da ya je ya ga abinci kala kala. Haji ya same shi wajen ƙarfe 4 ne zuwa 5, ya ce mata amma tun da rana aka kawo abincin nan na kasa cin abincin, kuma na bar gida ban karya ba.
Saboda aikace aikace.
Saboda ga ba kwanciyar hankali. Wannan ofis din wata wuta ce a wajen. Wata wuta ce. Wani lokaci ma kamar yadda muka ji yana kwana a ofishinsa. To kenan kaga abin nan, kaga ba abu ne mai sauƙi ba malam. Amma shi talaka abin da yake gani kawai a hana wannan abu mana.
Kawai yanzu yanzu sha yanzu magani
ba shugaban kasan da zai so kasarsa tana cikin wannan hali. Wallahi da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai hana wannan al'amari ya sauka lafiya, ya ce to na miƙa muku wannan ƙasa, na zo na tadda ita akwai Boko Haram, na tadda ita kuma akwai yan kidnapping da sauransu, yanzu na kashe dukkan waɗannan abubuwa, na miƙa wa ne ran da zai miƙa, to ba abin da zai alfahari da shi kamar wannan.
Ƙwarai da gaske.
Amma ƙoƙarin yanzu, ƙoƙarin ba kowa ana yana yi, amma ba kowa zai ga ƙoƙarin ba. Eh, yanzu gashi Abuja ɗaya take da Maiduguri. Kaga Maiduguri har rami fa sai da aka kewaye Maiduguri. Amma har yanzu bai hana. Ayin kana faɗa da wanda baka ganin sa, da a ce wani ɓangare ne, wa iyazu billah, ba fata muke ba, ya balle, to da tun zamanin Jonathan an ci nasara akan wannan ɓangaren, tunda wannan ɓangaren sojoji zai yi masu sa uniform su zo su tsare wannan yankin, su hana sojojin Najeriya wanda ba su balle ba shiga cikin yankin. Lokacin da aka ci aka fara shiga garuruwan Biyafara, ai kaga sai yan Biyafara suka san cewa al'amura sun kare, shi kansa Ojukun sai ya gudu ya bar wajen. To amma in kana faɗa da sojan da yake sa kaya irin naka, farin kaya, sannan kuma a gidanka ma ya zo ya dasa maka wanda zai bashi information ya wani hali kake ciki. To yin wannan tun da kai ba gaibi ka sani ba, kai ko ba mala'ika ba ne, kai ko ba aljani ba ne wanda kake gani za ka tashi daga nan ka tafi Kano, ka tafi Maiduguri a cikin minti 1 ko ƙasa da haka. Kai ba ifiritu minal jinni ba ne. To lallai akwai aiki. Kowa ya hau sai ya samu wannan matsala.
Na'am, ba ga wannan, menene ra'ayinka kan tsoma baki na malamai a cikin harkan siyasa ko kuma mulki ko kuma dai shiga su siyasa ɗin ɗungurugum, wadda hakan ya jawo tafka wato muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta daga ɓangarori daban-daban?
Shi dai abin da dokokin Najeriya ya ce, abin da dokar Najeriya ta ce kai shine kowa na iya siyasa, kowa na iya shigowa a zaɓe shi in an gaya cancanta. Abin da dokar Najeriya ta ce, ƙasar nan secular ne, multi-religious, multi-ethnic, ba ta mai addini ɗaya ba ne, ba ta musulunci ba ne, ba ta kirista ba ne, ba ta mai addinin gargajiya ba ne. Na farko tukunna, idan malami zai aje malantansa a gefe ya zo ya siyasa, abin da ake nema certificate na secondary school, babu laifi da wannan, walau na musulmi ne, walau na coci, walau na kirista, walau kuma wani da zai fito ce ba ruwan sama da addini, duk wannan zai iya. To tsoma baki a siyasa kuma wani irin tsome ya yi? Kaga ya kawo maganganu ne wanda za su tada hankali. In ya kawo bai kyauta ba. In kuma gwaninsa ya wasa, don misali Bola Ahmed Tinubu, ban san ko kana ma magana akan wani malami da kwanan nan aka yi ta
Na'am, lalle lalle, na'am.
To shi malamin ya yi manta abubuwa da yawa ne.
Na farko cewa shi Bola Ahmed Tinubu ba yana wakiltar musulmi ba ne, ba yana wakiltar Kirista ba ne. Kuma shi ba shi da Kirista da musulmin duka nasa ne. Duk wani shugaban kasa yanzu ko a Plateau inda suke abu nan, in ya ce an nuna masa kabilanci, to laifin mutanen ne, ba laifin dokar ba ne, ba dokokin kasa ba ne, ko ba gane ba. Shi malami zai iya magana tun da yana ganin jama'a a arha. Ka sa wani sana ce maka arha yanzu in Malam Jingir zai yi ranar Juma'a, mutum nawa yake ba kuɗin mota su zo masallacinsa? Ko ɗaya. Sai dai ya kai kansa kawai ko? To amma zai ga dubun dubatan jama'a a masallacin, kuma su yi zugum suna sauraron me zai ce. To kaga wannan amana ce ta Allah, kujerar manzo Allah yake zama a kanta. Saboda haka ya dole ya hankali akan abubuwan da zai faɗa, kuma ba zai kawo musamman ni abin da ma zai baka mamaki in ka ga malami yana magana akan Kirista. Ka san dalili? Annabi bai taɓa yaƙi da Kirista ba. Kuma wannan A tarihi babu shi.
tarihi.
Wannan masallaci na manzan Allah, akwai lokacin da nasaran Najaran suka je makabala da manzan Allah, ya faɗa ranar bautansu, ya ce an raba masallacin kashi biyu, a ba su rabi su yi ibadarsu. Kaga ba a taɓa yaƙi in banda yaƙin Crusaders wanda ya faru, shi kuma shekaru nawa da tafiyan manzan Allah, shi kuma mabiya ne. Malaman musulunci suka koma yaƙin kama ƙasashe, ko ba gane ba? Malaman Kiristan su ma suka koma wannan, aka shiga aka yi wannan gumurzu din, dukkan su sai da suka bar addinin a gefe. Kowa expansion yake nema, nan ne aka auna. Amma shi manzon Allah da kansa, wanda shine uswa, uswatun kuma hasanatun, kuma liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, kamar da Qur'ani ya ce, to shi bai taɓa faɗa da mai addinin sama ba, babu. Uwa ɗaya uba ɗaya ake fahimta ne ya abin nan. Wannan shi mai yin a fahimtar ka kai musulmi, wannan mai yin addinin da ya zo kafin manzon Allah ne, kuma ya zo ya ɗora akan wannan addini ne. Kuma dole za a samu wanda za su ce a'a, su ba su yarda da haka ba. Ce baka yarda da musulunci ba, amma kai da musulmi kuna zaune lafiya. Ce baka yarda da addinin Kirista, Kirista ya san musulmi musulmi ne, bai yarda Isa dan Allah ba ne, ko ba gane ba?
Kwarai da
Shi musulmi shi ma ya abuna, amma duka akwai inda suke haɗuwa. Duk wannan shegantaka fa babu ranar da aka rabu a kasuwa. In ka tafi Plateau yanzu za ka ga Mary tana nan, a Hassana tana nan, Husaina tana can, Hasiya tana nan, ko ba gane ba?
Kwarai da gaske.
Jacob yana da shago, Muhammad yana da shago, da sauransu da sauransu. To a siyasa malami kan halal malak ya zo ya shiga harkan addini, amma ya mixin nasu, ya kawo ma 'yan siyasa matsala, ya kawo mai mulki matsala, tashin hankali, ya kawo matsala tsakanin masu addini, wanda sai mai mulki ya samu ya ɗauki kuɗin security vote ya je ya kwantar da wannan tarzoma. Wannan laifi ne a wajen Allah da kuma cin amanan ƙasa.
Na'am. To a gurguje kafin mu je ga hutun rabin lokaci, bari mu kalli wasu kalamai daga cikin kalaman Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC, inda ya kira wato cewar duk wasu gwamnoni da suke shirin za su yi wani magudin zaɓe, to za su sha mamaki. Sannan abu na biyu, ya kama suna, ya ce gwamnan Kano da kuma Malam Ibrahim Shekarau tare da wasu a irin su Ganduje, ya ce duk sun ci taliyar ƙarshe a siyasa, wataƙila ko yana so ya musu ritaya ne a siyasar. Me za ka yi ci akan wannan?
Dama kamar zakara ne da ɗan uwansa aka zo za a yi faɗa, yanzu an tsaya cirko cirko. Ka gane? Kamar boxing ne da wancan da wannan, ko ba gane ba?
Na'am.
Yanzu fara fari na dab da hura, saboda haka muna so mu ga alƙawarin nan nasa ya cika. Mu dai abin da za mu yi fata, duk abin da zai faɗa a shi ta tsarin doka. Ba da ma ya ce sun ci taliyan ƙarshe, ko ba gane ba?
Na'am.
Su ma kuma su ce shi bai ma dafa taliyan ba balle ya ci, ko ba gane ba? Wannan lokaci ne na kirari, ko ba gane ba? Za ka ga ɗan dambe ya zo ya ce shi ne na bara, shi ne na bana, shi ne na shekarar basasa.
Lallai dai kam.
Da kirari ma kana iya mai da abokin hamayyar ka yi la'asar, ko ba gane ba? Yanda za a tambaye shi ya kaga Kabiru Yusuf, zai ce kai ko a gidansa ma zai iya cewa ma gwamnan da ya tsaida ko matar gwamnan na iya kada Kabiru Yusuf, ko ba gane ba?
Kwarai da gaske.
Saboda haka lokacin kirari ne ga wanda ya san abin da yake, duk wannan ba damuwa. Amma lokaci ne zai tabbatar. In ya tuna cewa kafin ya faɗi magana, kuma na tabbata ya kamata a ce ya san wannan sosai sosai. Idan ya zo akasin wannan, ya kamata kuma ya gaya mana dalili me yasa abin da ya faɗa bai wakana ba. Ko ba gaba ne gane ba? Su ma kuma za su iya faɗa, za su mai da martani, ya kamata. Bai kamata su yi shiru ba, lokacin mai da martani ya yi tunda ya faɗi nasu.
Ta yi su ce ma bai ma dafa taliyan ba balle ya ci. Ko ba gane ba? Saboda haka wannan abu ne da za mu yi ta jinsa a waɗannan lokuta, kuma kar su dame mu.
Na'am, to wannan haka yake, muna godiya. Bari mu je hutun lokaci, alabashi don muka dawo ma leƙa ƙasashen ƙetare mu jiyo wainar da kunyar demokradiyya take toya wasu sassa na duniya. Masu kallon mu, shirin na shirin jarida, shirin mu na siyasar mu a yau kenan, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin Laliya, mai shari da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma masanin tarihi, malamin addinin Islama, mamallakayin jaridar ta Dillaliya. A daina lokaci za mu je mu ɗan numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma za mu leka ƙasashen ƙetare, daga bisani kuma mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku tofa naku albarkacin bakin. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. Na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Aka rauka lawo, barkamu da dawowa. Na alhamdulillah, mu leka ƙasashen ƙetare, mu fara da Gabas ta Tsakiya, inda aka jiyo ƙasar Iran ta sanya ladan dala 30,000 ga duk wanda ya kashe sojan Amurka ko kuma ya kama shi hannu da hannu. Yaƙi dai har yanzu yana ta ci gaba, tun ana yi na cacar baki, ana ta kufar baki daga gefe guda, zuwa yanzu dai an gagara gaba an gagara baya, wadda ita ƙasar Iran har yanzu tana ikirarin yin nasara akan ƙasar Amurka da kuma Isra'ila. Shin me za ka iya cewa kan haka?
Wato wannan yaƙin ba mu yi tsammanin za a daina shi wani lokaci guda ba. La'alla zai zamanto sanadiyan wato karya lagon Amerika, ya zamanto ya ba duniya dama ta numfasa yadda ta ga dama. Dama wani babban dodo ne yake zaune yake fuskantar duniya, kuma duniya tana ga wato ya zo ya kirari ya nuna cewa wato duk abin da ya ga dama zai wa duniya. To kuma sai Allah ya kawo wato ƙaramin mutum, ƙaramin yaro wanda yake gani zai iya gama da shi a cikin rana ɗaya, sai ya ba shi wahala, kuma yana kan ba shi wannan wahala ɗin. Kamar dama wani abu ne wanda aka sani, dukkan wata daula da ta tashi karye, wato wani abu da ba ta tsammanin shi zai, wato ɗan hakin da ka rena shi zai tsone maka idanu. Wannan yaƙi zai ci gaba a la'alla zuwa saukan shugaba Trump. Kuma wannan kamar Trump a siyasance a gida yana ƙoƙarin a rusa jam'iyyarsa ne, wanda yake jam'iyyarsa za ta kai ƙasa a yanzu, ko ba gane ba, a zaɓe mai zuwa. Musamman ma yanzu ranar da a Iran ta nuna sojojin Delta Force da ta kama. To wannan kaga an taɓa yin wannan daidai lokacin revolution ɗin, da lokacin da Amerikawa suka zo suka yi ƙoƙarin ƙwatan 'yan embassy wayanda aka riƙe. Wannan shi sanadiyan kada gwamnatin Carter, Jimmy Carter. To yanzu wannan shi zai kada gwamnati abinan jam'iyyar Trump. Kaga Trump ai lokaci ɗaya zai kawai, term ɗaya zai. To kaga da zai yi term, da zai ƙara shekaru 8 na yanzu, da sai ka ce shi ma yana dab da cin taliyan ƙarshe. To amma idan muka koma ya batun yaƙin yake, yaƙin dama ba zai ƙare ba. Na farko, Isra'ila na so ta ga ana samun jinkiri wajen faɗaɗa Isra'ilan a mai da ita Greater Israel, wato babbar Isra'ila kenan. Ta ga Iran ta kafa mata turaku ta ko'ina, ta zagaye ta da cewa bayan da za ta yi ta gaba, sai dai ita kuma ba ta so ta koma baya. Kuma da ta duba tun tana kai hari ma Hezbollah, ma ƙananan wa'insu mutane, sai ta ga yanzu ya kamata ta tunkari uwar Hezbollah, ta tunkari uwar duka a ƙungiyoyin nan. To kaga shine maitan ta fito fili, ba za ta iya kai tsaye ba, amma sai ta tsokano faɗan, sai uwar gijiyarta. Dama shugaban ƙasa Rafsanjani, marigayi, Allah gafarta masa, ya taɓa cewa duk wanda bai yarda a Isra'ila yar zinan Amerika ba ne, to ya fi kowa jahilci a duniya. To ta tsokano faɗan, kuma suka zo suka haɗu suna yi da Amerika, suka nemi cewa Trump tonan silili, tonan silili na bayyane, wanda Epstein file ɗin nan. To ya zo ya shiga yaƙin, kuma yanzu abin da yake faruwa yake faruwa. Kuma wannan yaƙi yanzu ya zama wa Iran wani riba ne mai yawan gaske. Da Iran tana zaune a lokaci guda an kafa mata takunkumin arziki, kare tattalin arzikin ƙasa, ba ta sai da wani abu a bayyane, sai dai ƙasashen da suka fito suka ce fa su za su saya, ba kuma yadda aka iya da su. To yanzu wannan ya ba ta daman ta mai da Tsibirin Hormuz wani zinari wanda zai zo mata. Yanzu da zaran an daidaita, ƙarfi ya mai da tsibirin Hormuz wato hannun Iran, kuma za ta riƙa karɓan haraji akan duk jirgin da zai wuce. To ko da mai ta daina sayarwa duniya ma, to ta samu abin da zai riƙe ta. Ƙwarai da gaske. To wannan yaƙin ya zama alfalo, ya zama abin alfahari, ya zama kuma abin da ya buɗe ma Iran idanu. Sannan kuma maimakon a ce Ayatollah Khamenei, shugaban addini na Iran, ya kwanta a gadonsa, an kai shi asibiti, ya yi rashin lafiya, ya koma ga Allah, an ɗan karanta wasicinsa da sauran, sai zamanto ya ba da ransa domin Iraniyawa da kuma musulman duniya. Kaga ya tafi shahidi, an zubar da jininsa, ya ƙara tausaya wa mutanen Iran, an tausaya musu, kuma an ƙara tausaya ma duniyar Shi'a, an ƙara tausaya musulman duniya. Sannan kuma ita American ƙaryanta ya ƙara fitowa fili. Sannan kuma wa aka bawa abin da Amerika take nema? Wani mai sassaucin ra'ayi, ko ma ita bukatan ta rusa daular aka yi ya gagara. Sannan da aka kashe Sayyid Khamenei, sai kuma yanzu mulkin ya koma hannun wanda ya fi shi tsanani. Na farko ya fi shi yarunta, sannan kuma ya tatsa daga wajensa karan ɗansa na biyu, wanda kuma dama an san shi ya yi soja kamar babansa, ya zo ya yi alaƙa tsakanin Revolutionary Guard da babansa. Sannan kuma mutum ne mai zudu, mai gudun duniya matukan gaske, kamar yadda ubansa yake gudun duniya. Sannan kuma mutumin da ya san zamani, kuma malami mai karantar da manyan malamai, abin da ake cewa basul kharij, yana karantar da mutane da sauransu. Kaga sai mulki ya koma hannun wanda ba zai yi ragowa ba. Shi wancan yana duban raunin mutane, shi sai Khamenei. Amma shi yanzu ɗansa wato yana cikin shekarun ƙuruciya ne, shekarunsa bai wuce 54 ba. To ka gani, saboda haka yanzu ya samu 'yan adawa, kuma Revolutionary Guard da da can suke ga in suka wuce gaba za su jawo shi shugaba Sayyid Khamenei kamar baƙin jini, waɗansu su ɗauka cewa ai shi yake barin su suke ƙetare iyaka, suke jawo ma Iran suke takalo rigima. To yanzu kaga ya tafi, Amerika yanzu tana ganin lalle gara ma da a ce yana nan. Kaga ɗaya, harin da ta kakkai musu da kashe ɗalibai ƙanana wanda ba su ci ba su sha ba, da nuna rashin imani, da rurusa musu abubuwan da ko da dokokin yaƙi na duniya sun haramta. To wannan ya sa kuma Iraniyan yanzu sun haɗe kai, sun kuma tafi ƙarƙashin jagorancin shugaban su Sayyid Mustapha Khamenei a Khamenei. Kaga kenan yanzu duniya ta dawo wa Iran sabuwa. Za a fuskanci Amerika ta yadda aka dama. Na farko akwai abubuwa biyu ko uku. Batun nukiliya yanzu.
Eh, yawa to.
Shi Sayyid Khamenei na iya ba da fatawa cewa lallai tun da rashin nukiliya ɗin nan zai iya jawo wani abin da samun zai kare abin da samunsa, wato zai rashin nukiliya, samun nukiliya zai hana abin da rashinsa zai kawo. Ka fahimci wannan? To zai ɗage wannan fatawa haramci ɗin, tun da dama marji yana duban abin da ka iya zuwa da ba zai haramta halas da ba zai haramtar da halas ba, ba zai halatta haram ba. Amma waɗansu abubuwan da ana duban maslahar duniya ne da ƙasa, to shi yana iya ɗage wannan. Kaga ɗaya. Sannan kuma wannan makaman nan da suke harbawa zai iya ƙara musu range, missiles ɗin nan.
Zai ƙara musu tafiya ko gudu.
Zai ƙara musu zai ƙara musu zango.
zangon, nisan Zango.
Yanzu bai wuce suna cin kilomita 6,000, 7,000 da sauransu ba. To amma yana iya ƙara su zama 10,000 ko 15,000 ko wani abu, wanda hatta ita American zai iya harbanta daga nan. Domin saboda shi daɗin wannan makamin, wai dan in ka aika shi zai tafi da dukkan ƙarfinsa ne ya sauka yadda yake. Ba yana nufin idan ya ci mil 1000 ƙarfinsa ya ragu ba ne. Duk inda ya sauka, kaman a lokacin zai sauka da ƙarfin da ya tashi ne.
Kamar lokacin aka harba shi.
Kamar lokacin aka harba. Kaga yanzu kibiya in ka harba ta, ai akwai zangon da za ta yi tafa da ƙasa, ba za ta biya maka buƙata ba. Ko bindiga ma kaga za ta ce to gashi zango kaza ne za ta. To amma shi wannan makami yanzu in suka ƙara shi kai kilomita kaman 10,000 ya ma wuce. To kaga ko a American ba inda ba za a taɓa ba. To kaga kenan yanzu kaman wato zaki ne da can yana cikin keji, to yanzu sai ka cire kejin, kaga sai yadda Allah ya kenan. To kaga kuma kenan yanzu kaka an rushewan Amerika ne a wannan lokacin.
Na'am, to me haka yake nufi na cewar sojojin Isra'ila da na sojojin Koriya ta Kudu da ita a Amurka sun fara atisaye tare?
To wato shi shugaban Koriya ta Kudu ɗin nan akwai wata alƙibla da ya rasa. Wani lokaci in ya sassauta sai kuma ya zafi, ba zai iya tafiya da Amurka ba. Ai da an taɓa haɗuwa.
Ba shi da manufa guda ɗaya.
A'a, manufarsa dai kan ƙasarsa ta ci gaba da wanzuwa a yadda take. Ko ba gane ba?
Na'am.
Amerika kuma tana ta kyarkaransa. Ko domin a ganin ta za ta yi wa Russia da China waɗansu illa aka gansu kusa-kusa, ko ba gane ba?
Na'am.
To ita kuma amma North Korea ai tana duban yaya Japan take, ya kuma South Korea take, ko ba gane ba? Ba za a daidaita ba ne kawai, sai dai za a haɗu ne a zaman doya da manja. Kuma ba da jimawa ba yanzu za ka ga taron ya watse. Za a haɗu, in aka haɗu ma kowa yana zargin ɗan uwansa ne, kowa na so ya ga ya lagon ɗan uwansa yake. In an yi na ɗaya za a shekara da shekaru ba a canza ba. Wannan ya zama ko yana iya zama siyasan irin shi wannan shugaban ƙasan Koriya ta Arewa ne, ko kuma dai za mu yi wa juna leƙen asiri, ka leƙo leƙa ka. Amma a yanda ake, wato kamar yadda gabas da yamma ba za su haɗu ba. To haka ba za su haɗu ba, kai dai za a haɗu ne a wata farfajiya inda kowa yake tsammanin kowa, kowa zai ga yaya sojan abokin hamayyansa yake sa takalmansa, ya yake cire su, ya irin salon harba bindigansa. Amma wannan kar ya ba wani mutumin duniya tsoro. Duk yadda ka kai da biyayya ga Amurka, to sai ta yi maka, sai ta baka mamaki.
Na'am, to an jo shi har ila yau da yana maganan cewar shi shugaban rundunar sojin juyin jihali yana maganan ta siyasa, yana maganan cewar dukkanin makaman da a yanzu suke amfani da su kusan makamai ne na kare kai, yanzu kuma za a iya rikicewa ya koma na martani wanda kawai kai tsaye za su ringa jefa maimakon su kare kansu, yanzu kawai zai zama yaƙin za su fara shi gadan-gadan.
Eh, yanzu dole ne a haka, don abin da ya sa zama dole a haka, an ga barikokin sojan nan yanzu manufansu ta bayyana, an yi walƙiya, an gaske, ko ba gane ba? An gane na farko sun mallaki dukkan Jaziratul Arab, duk sarakunan nan 'yan kamisho ne kawai wanda suke ɗaukan ɗan abin da za su ce su sha, su sayi motoci, su yi auratayya, su je su ƙasashen waje su ga su buɗe idanu, su sai gidaje, amma sun riƙe wa Amurka ne dukiyan ƙasashen musulmi. Barikokin kuma da suka kafa ɗin sun yi su ne domin Iran. Kaga wannan. Sannan su kuma shugabannin ƙasashen Laraba a ɗaya hannun kuma suna ganin cewa ashe American ba za ta iya kare su daga Iran ɗin ba. Saboda haka yanzu sun fara gane cewa duk makaman da aka jijjibga da wanda ake karɓan kuɗaɗen su ake sayan makaman nan ba za su amfane su ba. Kaga shi ma wannan shine na uku. Na huɗu kuma, talakawan ƙasan su ma yanzu za su fara tunani cewa lallai dukiyarsu ya kamata ta zama tasu. Wakilla a fara da Bahrain, su ƙwace mulki a hannun shugabannin da suke mulki a can. Kaga wannan zai ƙara buɗe hanya. Kaga wato yanzu shugabannin ƙasashen wato wace hanya za a gusar da sarakuna? Ko dai America da France su dawo da salon da su riƙa sa sojoji suna yi wa sarakunan nan juyin mulki, ko ba gane ba? Ko kuma su bari talakawa su yi juyin mulki. Kaka a Bahrain idan aka yi juyin mulki yana da sauƙi a koma wilayatul faƙi, irin abin da ke faruwa a Iran. Tunda dama shugabansu na addini a Sheikh Qasim yana can Iran ɗin. Ko kuma yanzu su to kuma yanzu waɗansu ƙasashe koma bayan Egypt da abin nan da Iraq. Duk sojojin wayannan ƙasashen suna da rauni, don dama an ƙi a ba su ƙarfi don kada su ma wata ran su yi juyin mulki. Sai aka kawo musu barikokin Amerika a wannan lokacin. Cewa fa kai muna duba ku ne kar sojojin ƙasan ku su yi muku juyin mulki, kaga ɗaya, kar kuma Iran bayan sha kenan ta zo ta kawo muku hari. To an ga duka yanzu guda biyun ba za su amfani. To yanzu la'alla in an ga cewa American an gaji da ita ko kuma ba ta da bariki. Don yanzu abin da Iran ta duba shine duk inda Amerika ta zo ta kafa sansaninta, to fa ita za ka hari, tunda kuma ita aka yaƙa da wa'annan, to duk lokacin da aka zo za a gyara barikokin za a kai hari. Da ƙwarai mun taɓa faɗan wannan a nan cewa yanzu nan ba sai sun jira an kai musu hari. In suka bari aka dawo barikokin suka zama sabbi kaman da, to kaman a gidanka ne wani ya zo gefen gidanka ya zo ya kafa Wato ya kafa makaman yaƙi da kai, ka kai ya kamata tun kafin ya ƙarfi ka baje shi.
Kwarai da gaske.
To wannan shi ne.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawar da ke kasancewa izo yanzu. A 'yan mintuna suka rage mana, kiraye kiraye ku suna ta shigowa, ana ta samun tangarɗar na'ura. Ina ganin za mu a ƙara abu guda biyu kafin nan kuma mu karkare shirin. To haka muka lawa mu kalli halin da Najeriya take ce a yanzu, yadda aka shiga kaka'ar zaɓe, za a shiga musayar kalamai a tsakanin 'yan jam'iyyun adawa da kuma tone-tone kamar yadda muka gani. Shin menene kiran ka ga 'yan Najeriya, musamman su talakawa, wajen wayewar da kansu, musamman don gane irin kalaman da 'yan siyasa za su yi, watakila ko na yaudara ko kuma na wasu abubuwa domin ɓatacci ga wani ɓangare?
Malam Abdul Fatah, lokacin tone-tone ne, lokacin bankaɗe-bankaɗe ne. Saboda haka dole talaka su yi haƙuri kawai.
Na'am.
Dama idan ka shiga siyasa, to dole ka ajiye girman ka a gefe. Wanda bai kai ka ba ma zai zo ya faɗi magana a kanka.
Gaskiya ne.
So saboda haka shi talaka ɗin shine bai da kuɗin magani in ya faɗa. Shine bai da kuɗin biyan asibiti. Ko ba gane ba?
Na'am.
Shi ne yake ɗan farewa a jikin wani domin ya biya masa waɗannan abubuwa. Idan ya je ya ƙona na wani, shine doka za ta hau kansa. Shi ɗan siyasa ba Kwankwaso ya maida ma wannan mai a wannan Malam Pantami martani ba ko?
Ƙwarai.
To in suka haɗu zai ce masa ƙanina, zai ce masa yayana, ko ba gane ba? Duk in suka haɗu tare, akwai abu inda suke haɗuwa da daddare, alhali kai talaka kana sharan bacci, kana tunanin gobe kuma in ka tashi ina za a samu kuɗin da yara za su Za a yi karin kumallo, balle kuma su ka ba su kuɗin tara wanda za su ci abinci a can.
A karin kumallo.
So saboda haka talaka ya yarda cewa shugabanni shugabanni ne, shi kuma shi talaka talaka ne. Saboda haka duk abin da wani ya faɗa akan wani, to fa suna haɗuwa tare a wani lokacin.
Sun fi kusa.
Ga sun fi kusa. To saboda haka a bi doka. Dokar kuma shine ba a ce ka ɓata kayan wani ba, amma kana iya faɗan magana. Kuma in za ka faɗan nan fa, akwai abin da doka ya sahale maka, doka ta sahale maka ka faɗa. Yanzu idan wani zai ce maka kai ɓarawo ne, to kana iya kai shi kotu. Duk da haka kotuna suna aiki. Wato duk da lokacin zaɓe, idan wani ya faɗa maka abin da ba kai ba ne, akwai ɓata suna, akwai suka na siyasa. Idan ka ce yanzu Tinubu ma, misali shugaba Tinubu, batun ma da ake ma daga Badagry ana hanya zuwa Kalaba, ƙarya ne, ba a yi ta ba. Kawai abin da za a ce maka shine a ɗauko maka hoton ana aikin, shikenan an ƙaryata ka, kai kuma sai ka tafi da kunyan ka na abin nan.
Shikenan.
Ai amma yanzu da za ka faɗi wani abu a kansa personal, ka ce ya taɓa yin kaza, to shi wannan yana da dama ya kai ka ƙara kuma ya claiming abin da ake cewa damages.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske aka rau kalla. Masu kallon mu duka duka nan za mu ja linzamin shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sunana Abdul Fatah sanda na shirya na kuma jagoranci shirin, sai bakon namu a Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jirgin ta Dillaliya, shugaban ƙungiyar wayar da kan 'yan Najeriya wajen zaɓe na gari, sannan kuma da sanin 'yancin su da kuma wato cusa musu kishin ƙasa. Haka na kuma masani ne akan tarihi, kuma malami na addinin Islama, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran da kullum, kuma masani akan tattalin arziki. Da haka nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.